Barka da zuwa tashar tsakar gida. ‘Yan uwan Abdul goma 19 sun aika wa shugaba Buhari wasiƙa. An maye gurbin Abba Kyari da Tunji Disu. Wasu daga cikin iyalan shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka, Sheikh Nasir Kabara, sun kai ƙarar wasu malaman jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya wajen shugaba Muhammadu Buhari kan lamarin da ya shafi ɗan uwansu Sheikh Abdul Jabbar. Hakan na ƙunshe ne a wata wasiƙa da suka rubuta wa shugaban ƙasar, mai ɗauke da sa hannun ɗaya daga cikinsu, Sheikh Sidi Musul Kasiyuni Nasir Kabara. A wasiƙar da 'yan uwan 19 sun buƙaci shugaban ƙasa da ya ƙoƙarin dakatar da duk wata musgunawa da rashin adalci da suka ce an shirya wa ɗan uwan nasu. Sai dai a jerin sunayen 'ya'yan da suka rubuta wasiƙar, babu sunan babban ɗan Sheikh Nasirin wanda shine shugaban Ƙadiriyya a yanzu, wato Sheikh Qaribullah Kabara. Kazalika sun kuma buƙaci shugaba Buhari ya sa baki a saki Sheikh Abdul Jabbar, wanda a yanzu haka yake tsare bisa tuhumarsa da ake yi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar 15 ga watan Yuli da ta gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama fitaccen malamin addinin Musulunci. Daga baya kuma an maida shi gidan yari har zuwa lokacin da za a gama sauraron shari'ar tasa. Abin da wasiƙar da suka aika wa shugaban ƙasar ta ƙunsa shine, tare da dukkan girmamawa da ƙanƙan da kai a gare ka ranka ya daɗe, mu 'ya'yan Dr. Sheikh Muhammad Nasir Kabara muna so mu gabatar da ƙorafinmu a gare ka a matsayinka na uban dukkan 'yan Najeriya wanda ba zai taɓa goyon bayan rashin adalci ba a kowane yanayi. Muna amfani da wannan kafar ce domin gabatar da ƙorafinmu a wajenka. Ka shiga cikin lamarin da ya shafi ɗan uwanmu na jini Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda wasu malamai a Kano ke zargin sa bisa rashin adalci. Malaman na zargin sa ne bisa son kai da wasu bambance-bambance marasa tushe da ke tsakaninsu don cimma manufarsa a kansa. Inda su waɗannan malaman da gangan suka sassauya wasu wa'azuzzuka na ɗan uwanmu da kuma zargin su da yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun yi haka ne da niyyar lalata kimarsa a idon duniya da kuma son ganin sun kawar da shi daga doron ƙasa. Duk waɗannan abubuwa da suka yi sarrai ne kawai saboda suna da bambancin aƙidu da kuma wani faɗan su can da shi ɗan uwan namu Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Ya mai girman shugaban ƙasa, muna tabbatar maka da cewa dukkan zarge-zargen da waɗannan malamai ke yi ƙage ne kan ɗan uwanmu Sheikh Abdul Jabbar Kabara saboda wani ɓoyayyen abu da suke son cimmawa. A hakikanin gaskiya abin da suke ƙoƙarin makalawa ɗan uwanmu abu ne da tuntuni yake ƙoƙarin kawar da su. Muna tabbatar wa shugaban ƙasa cewa mu 'ya'yan Sheikh Nasir Kabara, duba da koyewa da muka samu daga marigayi mahaifinmu na so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu taɓa goyon bayan wani mutum da zai taɓa janibin annabi ba. Idan kuwa kan ta faru, to za mu zama na farko wajen ƙalubalanta koma waye. Kazalika duk wanda ya san ɗan uwanmu Sheikh Abdul Jabbar ya san shi a gaba-gaba wajen kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin cusa soyayyarsa a zukatan al'ummar musulmi da nuna musu girmansa. Cikin girmamawa ranka ya daɗe, muna son ka gaggauta shiga lamarin nan tare da dakatar da musgunawar da ake wa ɗan uwanmu da rashin adalci da wasu mutane ke kitsa masa ba tare da hujja ba. A ƙarshe muna maka fatan alkhairi da lafiya da nasara. Muna godiya a yayin da muke sa ran zaka duba batun. Cikin 'ya'yan Sheikh Nasir Kabara 33 da suke raye, 19 ne suka rattaba hannu akan wasiƙar, wacce aka rubuta sunayensu, maza biyar mata 14. Sun haɗa da Sheikh Ibrahim Mu'azzam Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Sadi Musul Kasiyuni Sheikh Nasir Kabara, Malam Askiya Sheikh Nasir Kabara, Malam Yahaya Sheikh Nasir Kabara, Malam Abdulrahman Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Nafisat Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Qudriya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Zam'atu Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Safanatu Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Aisha Manubiya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Ummu Ayman Al-Habashiyya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Khadijat Al-Habashiyya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Huzaiya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Jamila Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Bilkis Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Ruqayya Sheikh Nasir Kabara, Sayyida Hansa'u Sheikh Nasir Kabara da kuma Sayyida Umamatu Sheikh Nasir Kabara. Game da batun Abba Kyari kuwa, tuna aka naɗa wani jami'in da ya maye gurbinsa mai suna DCP Tunji Disu a matsayin wanda zai maye gurbin Abba Kyarin a sashen IRT, wanda kuma ana ci gaba da bincike kan lamarin Abba Kyarin. Sai dai kasancewarsa bai rabe daga kudu, sai masu ganin cewa akwai manaƙisa da kutun fila kan lamarin suka ƙara samun bakin magana. Tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Wakili, wanda aka fi sani da Singam, ya bayyana ra'ayinsa kan wannan dakatarwa da aka yi wa Abba Kyari da kuma kin amsa ƙudurin 'yan sandan Amerika na miƙa shi har sai an yi gamsasshen bincike don a yi masa adalci. Ga dai bayanin tsohon kwamishinan.
To mataki da IG ya ɗauka shine mataki wanda ya fi zama daidai, saboda shi ma Abba Kyari ya samu adalci. Shine ba a yadda da maganan da aka zo da ita ba, sai an kafa kwamiti, an bincika, an tabbatar ko an watsar da maganar. Saboda haka ba za a iya yin komi yanzu ba, mutum ba zai ce komi yanzu ba, Sai idan sun miƙa rahotonsu. Rahoton abin da za su kawo rahotonsu, to shi zai sa a ga kuma me za a yi a gaba. In akwai bukatan a ci gaba da bincike, to kaga za a ci gaba da bincike. In kuma an riga binciken da aka yi ya wadatar, ya tabbatar da laifi ko rashin yin laifi, to daga nan za a san mataki da za a ɗauka. Amma da yanzu matakin da aka ɗauka shine daidai, a dakatar da shi daga aiki, a kuma kafa bincike wanda yake babban DIG ma aka sa shi ne shugaban wannan ɗin bincike. Kaga an ɗauki maganar da muhimmanci, kuma muna kyautata zata insha Allahu za a fito da ainihin gaskiyan abun da ya faru.
Ƙarshen binciken nan, idan har ta kasance watakila an samu shi Abba Kyari da laifi, me zai iya faruwa da shi?
Za a hukunta shi daidai da laifin da yi. Shi laifi kashi-kashi ne. Laifi bai zama laifi wanda za a hukunta mutum a kotu sai in shari'a ta kama ta rubuta akan cewa in mutum ya yi abu kaza laifi ne. To idan an kama shi, to kuma ita dokar da ta ce abu kaza laifi ne takan zo da cewa in mutum ya yi laifi kaza ga hukuncin. Saboda haka in an same shi da laifi, za a ga wani irin laifi ya aikata, to sai a duba mai doka ta ce za a yi a kansa. Za akwai doka na gidan 'yan sanda, akwai doka kuma na ƙasa. Idan dokan gidan 'yan sanda ya karya, to akwai hukuncin da 'yan sanda suka dama a rubuce ne, kowa ya shigo aiki su ya tarar sai a aiwatar.
A tunaninka, saninka da rundunar 'yan sandan Najeriya da jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya, shin kana ganin za a yi adalcin da ya kamata a yi?
A za a yi mana, mutanen kirki na karewa ne yalla bai. Adalci kuma za a yi. Dalili, saboda na ɗaya dai Allah ya ɗaura maka nauyi. Na biyu akwai dokokin ƙasa, na uku akwai dokokin 'yan sanda, na huɗu akwai dokokin mutanen jama'a ƙasa. Ai duk abun da ake yi komi ƙanƙantansa miliyoyin mutane sun sani. Kuma yanzu duniya ya dawo komi a shafin sada zumunci ake yi. Saboda haka ba wani abun da za a yi wanda yake zai zama na ɓoyayye. Mutane da yawa suna da sha'awa akan wannan matsala da ta taso. Kowa yana bin abun sau da kafa. To kaga ashe ko yin adalci ya zama dole, in ba haka sai a ɗaure kashi ko bata igiya. Shi Abba Kyari abun da ake faɗa a kansa zai iya zama na da gaske ne, zai iya zama na kuma wani ne baya son sa ya samu ɗan dama bari ya gama da shi. Allahu alamu. Wannan binciken da aka kafa nan to shi zai tabbata.